Jaridun na wannan mako zai fara da jaridar Le Nouveau Citoyen, sabuwar jaridar da ke fatan fitowa sau biyu a kowane wata. A sharhinsa na farko, editan jaridar ya ruwaito cewa gurinsu shine su ba da labarai na haƙiƙa waɗanda babu tantama a tattare da su. 'Yan magana na cewa kome gudun ƙarya, ɗaya rana gaskiya ke cin mata. Jaridar ta Le Nouveau Citoyen ta ce za ta mai da hankali akan labaran da suka shafi sha'anin tattalin arziki, rayuwar al'umma da siyasa da ayyukan ci gaban ƙasa da al'adu da wasannin motsa jiki. Sannan jaridar ta ƙudiri aniyar jan hankulan 'yan ƙasa da masu bakin faɗa a ji a game da matsaloli da kurakurai da dukkan abubuwan da ke barazana ga tafiyar ƙasa. Jaridar Murya na cewa 'yan Nijar na jiran ganin Majalisar Sasanta Rigingimun Siyasa, wato CNDP, ta bullo da wata sabuwar hanyar farfado da muhawarar siyasa a ƙasar, banban da halin da ake ciki a yanzu, inda ba abin da 'yan siyasa suka sa gaba sai jifan juna da kalaman ɓatanci ko kuma yi wa juna ƙazafin aikata ayyukan asha, har ma da zargin gurɓata zamantakewar al'umma. Wani wanda jaridar bata ambaci sunansa ba ya nuna cewa ya dawo daga rakiyar 'yan siyasa, yayin da wani dattijo a wata unguwa ke ganin ya zama wajibi a samu canjin mutane a fagen siyasar Nijar, muddin ana so a ja ra'ayin matasa su yi kwaɗayin shiga harkokin siyasa don ganin an samu sabbin jini a wannan fage. Jaridar ta ce irin waɗannan kalamai na nunin yadda a yau 'yan siyasa suka daina jan ra'ayin jama'a duk da jijjigar da aka fuskanta a wasu jam'iyyun siyasa, inda wasu ke ɓallewa su kafa sabuwar jam'iyya ko kuma ma wasu ke dunkulewa su zama jam'iyya guda. A yau dai jam'iyyun siyasar Nijar ba su da wata manufar da za ta ja hankalin 'yan ƙasa, ballantana su yarda su ce sun bi. Jaridar L'Enquêteur ta bayyana cewa 'yan adawa sun yi watsi da gayyatar taron majalisar CNDP har sai an cika wasu sharuɗan da suka gindaya a cewar su, abin da ke nunin masu hamayya da gwamnati mai ci ba su damu da batun haɗin kai ba, kuma a yadda ake tafiya akwai yiwuwar za a fuskanci ɓaraka a sahun jam'iyyun ƙawancen adawa na CAP 2021, kamar yadda a baya-bayan nan jam'iyyar Moden Lumana ta ƙi saka hannu a kan takardun ƙarar da ƙawancen CAP ɗin ke shirin shigarwa a kotun tsarin mulkin ƙasa a bisa zargin mahukunta da take doka ta hanyar la'akari da rahoton nan na Cour des comptes na baya-bayan nan. Jaridar ta ce, shin me yasa jam'iyyar Hama Amadu ta juya wa ƙawayenta baya? Ayar tambayar da ke yawo kenan a kawunan magoya bayan CAP 2021, yayin da wasu ke ganin jam'iyyar Lumana na ƙoƙarin ware kanta ne domin gwagwarmaya a kan wata buƙatar da ta sha bamban da ra'ayin ƙawancen CAP 2021, lamarin da ke ƙara gaskanta hasashen ɓarakar da ke shirin kunno kai a tsakanin 'yan adawar Nijar. Jaridar Le Courrier ta ce ana shirin ƙulla wani gagarumin ƙawance domin goyon bayan shugaba Mohamed Bazoum. Bayanai na cewa wata babbar guguwa ce ke shirin girgiza jam'iyyun siyasar Nijar, wacce a sakamakonta za a fuskanci sauye-sauye da dama a fagen siyasar ƙasar nan, inda can dama aka yi fama da hatsaniya a jam'iyyu da dama. Jaridar ta ce sabon gungun jam'iyyun da ke shirin ba shugaban ƙasa goyon baya, wanda aka yi wa lakabi da Hamzari, na hangen fitar da Mohamed Bazoum daga ƙangin siyasar da ya tsinci kansa ciki, a wani lokacin da yake ƙoƙarin gyaran da wasu makusantansa ke ta kushewa.
Jaridar Le Nouveau Républicain ta ce shugaba Bazoum ya halarci taron ƙasashen Afirka mai hangen bunƙasa noma karo na 12 da aka gudanar a birnin Kigali na ƙasar Rwanda, AGRA a taƙaice. Jaridar ta ce shugaban ƙasa ya saka sha'anin noma da samar da wadatar abinci a sahun ayyukan da ya fi baiwa fifiko ta hanyar tsarin nan na Turwazen. Ayyukan nan na harbin gizagizai da aka gudanar a baya-bayan nan domin samar da ruwan sama mataki ne da ke ba da damar bunƙasa harkokin noma da kiwo a yankunan da aka gano cewa suna fama da fari. Jaridar Le Canard en Furie na tambaya saboda mai Abba da babansa suka shiga yaƙin neman zaɓe a yayin rangadin da Mahamadou Issoufou ya gudanar a baya-bayan nan a Tawa. Ɗan da uba sun shiga lungu da saƙo na garuruwa da dama, ba su samu hutu ko ɗaya ba a tsawon mako guda kacal, abin da ke gaskanta wasu maganganun da tsohon gwamnan Maraɗi Zakari Umaru ya yi a kwanakin baya cewa Isuhu Muhammadu ba hutu ya je ba, saɓanin yadda akasarin 'yan Nijar ke zato. Jaridar ta ce jawaban da ya yi ta yi wa al'ummomin garuruwan da ya ziyarta wani abu ne da ya ba da mamaki sosai. Sannan ga waƙoƙi da aka yi ta rerawa cikin baitoci ana ta cewa duk wanda ya ci amanar ɗan Ilela ya kuka da kansa. Mai yiwuwa waɗanda ake yi wa wannan kashedi sun ji saƙo kuma watakila za su kiyaye, a cewar jaridar. Jaridar L'Actualité ta ce Burra Tanja na shirin ɗare kujerar shugabancin jam'iyyar MNSD Nasara. Ana sa ran taron kwangaren da 'ya'yan jam'iyyar za su gudanar a nan gaba kaɗan zai zaɓe shi domin ya ja akalar MNSD, kuma ba wata tantama ko makafin MNSD da za su halarci wannan taro ɗan tsohon shugaban ƙasa Tanja Mamadu, Bura Tanja za su kaɗa wa ƙuri'a. Bura na da hazaƙa sosai, haka kuma tsaye yake tsayin daka domin samar da ci gaban MNSD. Jaridar ta ce Bura Tanja na da goyon bayan kowa a wannan jam'iyya, saboda haka shi ya dace a damƙawa ragama a yayin taron kwangaren da ke tafe. Jaridar Le Monde Aujourd'hui na cewa ana zargin Massaoudou Hassoumi da yunƙurin ɗora kawunsa a kan kujerar sarautar Boboi. Majiyoyi da dama sun bayyana cewa an shiga dambarwa a birnin Gaure, inda jama'a ta fusata a yayin da ake shirin gudanar da zaɓen mutumin da zai ɗare karagar masarautar garin, kuma ana ganin idan gwamnati ba ta yi wani abu a kai ba, komai na iya faruwa, ba kuma kowa ke da alhakin faruwar abubuwan da za su biyo baya ba, face ministan harkokin waje Hassoumi Massaoudou da ke kai gwaro yana kai mari. Yara ta ce dukkan 'yan takarar da ke zawarcin wannan kujera sun yi watsi da takarar kawun Hassoumi Massaoudou saboda a cewar su bai cancanci tsayawa ba, amma kuma duk da haka Masa'udun ya dage kai da fata domin baiwa kawunsa damar haye wannan kujera. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako kenan, da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba.